Sayyidina Abubakar yana mulki, Sayyidina Umar yana lura da shi. Ya ce ina lura da mutumin nan kullum idan an idar da asubahi sai ya sulub sulub sai ya fita daga masallaci sai ya shiga gari. Ya ce sai in bi shi. Wata rana na bi shi, yana tafiya yana tafiya bai tsaya ba sai da ya shiga wani guri can a wajen gari, wata khaima gidan wasu talakawa. Ya sunkuya ya shiga, ya daɗe ya daɗe, ni kuma ina tsaye a gefe. Sai na jira fitowarsa, sai da ya fito bai ganni ba, sai na shiga gurin nema. Ya ce ina shiga sai na tarar da wata tsohuwar mace makauniya mai shekaru, ga 'ya'ya ƙanana, ba kowa a gidan sai ita. Sai ya ce ya ke baiwa Allah, ke wace ce? Ta ce ni wata tsohuwa ce gajiyayya wacce take cikin talauci da rashi. Ya ce waɗannan 'ya'yan na waye, in ji Umar. Sai ta ce waɗannan 'ya'ya ubansu ne ya mutu, a nan Madina yake, ya mutu tuntunin, marayu ne. Sai ya ce wannan wanda ya zo miki kullum yake zuwa? Ta ce kullum yake zuwa. Ta ce waye? Ta ce to ai ban san waye ba, kuma ni bai gaya mun shi waye ba. Ya ce to me yake miki a nan? Sai ta ce abinci yake ɗora min, ya dafa min abinci, ya kawo min abinci wani lokacin, ko ya aiko a kawo ba shi ba, ya mun shara, sai abincin nan ya nuna ya ɗauka ya raba wa yara, sai kama hanya ya fita. Bai taɓa ce min shi waye ba, a ina yake. Umar kawai sai fashe da kuka, ya ɗora hannu a ka, ya kira Allah, ya ce ya Abubakar, ka wahal da duk wanda zai zo ya halifanci bayan ka, ka wahal da shi, ba wanda ya iso ka. Ka ji shugabanni, ka ji masu tsoron Allah.